Malami ana ce doctor, doctor, Ahlus Sunna, yana ce shi Ahlus Sunna ne, sai ya ce yan Tijjaniya ma Ahlus Sunna ne, to shi ma arne ne. Duk wanda ya ce yan Tijjaniya Ahlus Sunna ne, wallahi ya yarda ya bar musulunci. Duk wanda bai yarda da kafircin yan Tijjaniya masu ba ma shehunansu matsayin Allah ba, wallahi shi ma arne ne. Ba za a bi shi sallah ba, shi ma ba za a masa sallama ba. In baka gane tauhidi ba, baka gane la ilaha illallah ba, to shine da ka je na ce ni ba irin wa'azin samar salihu na yan zafin kai ne. To kai ma a nan kuma ka tafi don ka ce Alkur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Musulmi, sun yi bayanin wannan tantirin dan iska an zane anguwa da bai san ma duniyar musulunci inda ta sa gaba ba. Wannan bayanin da shi Daktan Araba ya yi ya tayar musu da hankali. Na farko dai, ba wani ɗan iskan da shi zai samu cikin Ahlus Sunna zai cire wannan kusan da wannan tukun. Kuka ce mana kafirai ne shekara 40 fa ba abin da kuka rage mu, sai dai ku bala'in da kuke ɗaura wa kanku da faɗin manzon Allah, man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a li ahadihima. Mun yarda da wannan abin da Muhammadu Rasulullahi ya faɗa. Duk wanda ya dubi dan uwansa musulmi ya ce masa kafiri, wannan kalman ba za ta faɗi a banza ba, in ji manzon Allah. In ta zo ta same mu, akalla ma a rana muna yi la ilaha illallah so 300. In mun yi kafirci so 300, mun dawo so 300 a rana ɗaya. Ka fahimci zancen ko? To, saboda haka in ya zo ya tarar mu kafirai ne, shikenan ya samu gurin zama. In ya zo ya samu mu ba kafirai ba ne, mun yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun yarda da hamsu salawat, azhar, la'asar, magariba, isha'i muna yi. Ya tarar muna fidda zakka, ya tarar muna azumin watan Ramadana, ya tarar muna wannan kalma ba za ta samu ba. To manzo Allah ya ce direct back to sender. Kada ba a li ahadi, kada ba a bi hali ahadi. Dole sai ta faɗi akan wannan kalma ce wanda ba ta faɗi a banza. Ba fa mu da aka haife mu cikin musulunci yau wani shekara 160 70 kaza yake Tijjaniya zo yana musulunci. A'a, wanda a ranar a filin daga ya furta kalmar la ilaha illallah, bayan haka ya Zaidu ya fere masa kai. Sabai suka ce bayan ya furta kalmar la ilaha illallah fere masa kai. Ya ce ai kun ga irin wahalar da ni, tsoron mutuwa ya yi. Ya ce wannan kes naka sai dai mu je wajen manzon Allah. Suka tashi suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Okay, sorry. Suka tashi suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh? Sai tafiya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce wa Zaidu, eh? A taktuluhu ba da ma kala, ka kashi bayan ya furta wannan kalma mai tsada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ya ce ya Rasulullahi, ba dan Allah ya faɗa ba fa, dan tsoron mutuwa ne. Ya ce ka shiga zuciyansa ka saga ka gani. Zaidu ya yi shiru. Zaidu nan fa shi kaɗai ne mutumin da sunansa ya fita a cikin Alkur'ani mai sarki. Duk cikin sahabban manzon Allah shi ne kaɗai sunansa ya fita karara. Manzon Allah ya ce masa ka tanadi kalman da za ka gaya wa la ilaha illallah idan ta kai karanka gaban Ubangiji. Saboda haka a Nigeria mu kaɗai mun kai sama da miliyan 60 zuwa 70. Ka ce mu kafirai ne, in muka je lahira sai ka tanadi amsan da zaka ba lahira. Wannan mu bai shi yasa shekaru 45 iyayenku da kakanninku sun bai taba damun mu ba. Kuma kai dan ubanka baka da wuta baka da aljanna. Kai ne ba kai ba ne za ka zo ka ce wane musulmi ne wane kafiri. A'a, Allah ne zai faɗa, manzansa ne zai faɗa. Amma mu manzan Allah shi ya gaya mana ku kafirai ne.
Manzon Allah ne ya gaya mana ku kafirai ne. Hadisin da Bukhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawud, Ibnu Majah, Imamu Ahmad, Imam Malik dan Anas a cikin Muwatta duk sun ruwaici wannan hadisi. Dukka sun ruwaita. Hadisi ne daga Suwaidu bunu Gafalata kala Aliyu radiyallahu anhu iza haddastukum an Rasulillahi sallallahu hadisan fa wallahi li an akhirra min as-samai ahabbu ilayya min an akziba. Wannan shine farkon sa. Shine sai na Aliyu ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaji dan iska sosai, dan zani anguwa. Kaji abin da manzo Allah ya ce, na ji da kunne na, inji manzo Allah, sayakhruju qaumun fi akhir zaman, da sannu wasu za su bayyana a ƙarshen zamani, huddasu asnan, yara ne suka fi yawa, sufaha'ul ahlam, wawaye ne, wawaye ne, wawaye ne, ga ƙarancin shekaru, ga wauta, duk abin da ya zo bakinsu suna furtawa, duk abin da ya zo bakinsu suna furtawa. Wane kafiri ne, wane mushiriki ne, wane dan bidi'a ne, wane kaza ne, duk sun korewa manzan Allah al'umma. Ya manzan Allah ba zai fallashe su ba? Ka fahimci zancen? Yaquluna min khairi qawlil bariya, suna faɗin zancen fiyayyen halitta. Qala Rasulullahi, mu sai sunna, mu sai kaza, suna yawan faɗin wannan, in ji manzan Allah, ba ni na faɗa ba. Hadisi kuma daga Buhari har kaje Nisa'i, duk wannan sita siya sun kawo shi. Amma manzo Allah ya ce me? La yujawizu imanihim taraqihim, imanin su baya wuce wannan makogoron, in ji manzon Allah. Hanajirahum yamrukuna min ad-dini, kaji dan dani dan zani anguwa sha sha sha, suna fita daga addini, in ji manzon Allah. Kama yamruku sahamu minar ramiya, kamar yadda kibiya tana fita daga bakanta. Sun mala ya'uduna, in sun fita kuma ba za su dawo ba. Manzala ce fa aina ma laqitumuhum, duk inda kuka gamu da su ku kashe wayannan yan iska. A wani hadisin ya hakiru ahadukum salatahum ma salatihim, ɗayan ku zai raina sallarsa ta da ta babansa da ta kakansa. In kaga suna sallah zaka raina sallar su, sun fi kowa kyan sallah. Da haka manzo Allah ya siffanta su. Zaka wulaƙanta sallarka da sallan babanka da kakanninka. Yanzu ba haka ake ba? In ka ga dan izala suna sallar, kai ka ce su ne sahu na gaba a imani. Amma manzo Allah ya ce ‘yan iska ne, imanin su baya wuce nan. In ka ji suna karatun Alkur'ani, gwanaye ne a wajen karatun Alkur'ani. Suna kashe mutanen addini, ba ruwansu da kafirai. Izala tun da ta fita ba ruwanta da kafiri, ba ta da a waye abokanan gabansu shine musulmai. Yanzu fa wai wannan kalman da Dr. Jalo ya faɗa duk ya tayar musu da hankali. Yanzu wannan hadisin da muka karanta, jama'a bari in sa muku guji. Kirista da ya karanta hadisin nan duk duniya bai ga wanda suka dace da wayannan hadisin ba in ba 'yan izala ba. Kirista fa, paston Kirista da ya karanta hadisin nan, ya zauna ya yi la'akari, ya dubi gabar, yamma, kudu, arewa, bai ga wanda suka yi sak da wannan hadisin ba in ba 'yan izala. Bari in sa muku kuji. Ga sanan. To saboda haka mutum me za ka faɗa? Eh? Me za ka gaya mana wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fallashe ku? Gashi nan.
Haba ɗan izala. Waɗannan mutanen fa su ne fa labarin su yake a cikin Bukhari.
Yawwa.
Cewa ya juna qauman fi akhir zaman.
Na'am.
Waɗansu mutane za su fito a ƙarshen zamani.
To.
Dujjaluna dujalai, kazzabuna maƙaryata. Yuhaddasunakum min al ahadith. Za su riƙa baku sababbin hadisai. Hadisan bima lan tasma'u antum walau aba'akum. Ku yara ba ku taɓa ji ba bale iyayenku. Annabi ya ce wa iyyakum, ina gargaɗin ku yara, wa iyyahum, ina gargaɗin iyayenku, la yudullunakum, batattu ne ga su bashe ku.
To.
Wala yuftinunakum, kuma fitinannu ne gar su fitinan ku, ku tashi ku kare kanku.
To.
Dan tsinannu ne, Allah ya dabe musu albarka. Yace ga siffofinsu, ga kamanninsu, mafi aksarinsu a hadasul asnan, yara ne masu ƙananun shekaru, sufaha'ul a'lam, marasa hankula ne, ba su da wayo.
Za ka gansu kahiril ainaini, zurfin idanu, kawuri sham'u jam'u da kansu tsiran kumatu, kansil liyati da kaurin gemu, shammil izhar da dangalallen wando. Yace duk inda ka gane su waɗannan, aina ma wajadtumuhum faqatuluhum inna fi qatlihum ajran liman qatalahum yawmal qiyamah. Kai, a wani gurin ya ce wa man qatalahum kana aula min Allah. A musuluncin ma ake gaba da ku. Saboda ku an san ku ɗaya babban albarka ne, Allah ya tsine muku albarka tun daga nan duniya.
Yanzu da Allah, pastor fa, duk duniyan nan ko za ka mutu, billahi la ilaha illallah, wannan hadisin ku ne ake nufi. Ko za ka mutu, wannan dan ubanka hadisin na akan ku yake magana. Hatta siffar dogon gemu ku da dangale wandon ku duk annabi bai bari ba. Gashi dai Kirista da ya karanci wannan hadisin, duk duniya ya leka gabar, yamma, kudu, arewa, bai ga wanda suka yi kama da wannan hadisin kabo da kabo kamar gora karaba biyu ba in ba ɗan Izala ba. To yanzu abin da ya sa na sa maka na sa a tagen cewa in dai haka ne, shi Dr. Jalo da ya faɗi wannan maganan kafiri ne, to malaminka Yahaya Jingir shi ma kafiri ne. Kun san dalili na? Shi ne yau shekara 2 yana zuwa taron Rabida a Saudiya, kuma ya kai shekara 3. Abin da yake kai su yanzu, Saudiya ta dawo daga rakiyar kafirta 'yan ɗarika da 'yan Shi'a. Dama su suka ba da contract ɗin, to yanzu sun ce sun gaji, sun janye. Abin da suke buƙata yanzu, duk musulmai suka ce a zo a haɗu a kai. In ba ku manta ba, Professor Makari kwanakin baya ya faɗi wannan magana. Ya ce shi ma an gayyace shi, amma wasu dalilai ne ya hana shi zuwa. Kuma dalili shine guda ɗaya, shine guda ɗaya, shine a haɗa kai, musulmai a haɗa kai. Saboda haka kaga yanzu kalman da suka sa mana da gangan dama suka sa, kuma za su kuje ku amsa a gaban Ubangiji. Sannan kuma yanzu wanda iyayensu da suka sa musu sun ce yanzu sun gaji da wannan, ba su ba da wannan contract din ya kare, ba su sake ba su kuɗi ba. Saboda haka kawai ku zo ku zauna da abokanan musulmanku, musulmai yan uwanku, ku zauna lafiya. Yahaya Jingir bara ya je taron, ga Yahaya Jingir, ga 'yan Shi'a, ga 'yan ɗarika, me ya kai shi? A shekaran farko in bai san me ake yi ba, bai iya Larabci ba, haka gundundum kawai ya sa kai rawani ya tashi ya tafi. To ya kamata a shekara na biyu ya gane cewa ga abin da ake nufi. Kuma wannan taron duk layi ake duniya, kowa yana kallo. Kuma gashi nan manufar, Professor Makari ya ce gashi nan ma invitation din, a invitation card din ma an rubuta cewa gada ce guda ɗaya, wa tasimu bi hablillahi jami'an, shi ake nufi yanzu. Kuma a taron a ina yake? A Saudiya. Ga 'yan Shi'an, ga 'yan ɗarikun, kowace ɓangare ga su a haɗe. Kuma za ka ga hotonsu gaba ɗaya, za ga Yahaya Jingir yana zaune ga ɗan Shi'a a gefensa, za ga Balalau yana zaune ga ɗan Shi'a a gefensa, dukka an cakudu an zauna, kuma kowa ya je ya ba da makalarsa. Bana ma ya je, bana ma Yahaya Jingir ya je. To kaga in Dr. Jalo ya zo yanzu ya ce ai 'yan ɗariku su ɗarikar Tijjaniya suna a zaure babba na Ahlus Sunna, wuya ya ji, ba dan Allah ba ne. Kuma abin da ya kamata ku sani, mu fa ba ma bukatan wannan a wajen ɗan Izala, don ba yabon ɗan Izala muke nema ba. Kamar yadda kafirta mu da suka yi shekaru 45 bai taba damun mu ba. Saboda ka yau in ka zo ka ce mana Ahlus Sunna, kai ne ma za mu yi mamakin ka, me ya faru? Dole mu tambaye ka me ya faru yau ka zo ka ce mana Ahlus Sunna bayan ka kafirta mu shekara 45. Kuma bari in baku wani magana. Kwanan nan na yi wa a Rijiyar Lemo raddi, an yi masa interview cewa abin da ya lalata addini yanzu fitan social media. Na cewa ba social media ne ya lalata malanta ba, bullowar ku a kasan nan ku kuka lalata tarbiyya, ku kuka bata malanta. Kuma ba ku zama malami ba sai da kafirta malamai, da kafirta malamai kuma din kuka zama malamai. To yanzu da faɗan wannan kalman da Dr. Jalo ya yi, sai kaga karnukan yaran Izala kanana wanda ba su kai ɗan ɗigo ba a wajensa, su suke fita suke kafirta shi. Kaga wanzu wannan dan iskan gaban da ya faɗa, ya ce Dr. Jalo shi ma kafiri ne, tunda ya ce ɗan ɗarika su ma Ahlus Sunna ne. Akwai wasu yara 'yan iska a Kano ne, a ina ne, wani yaro ma ɗan ƙaramin ji da zo nake gani, ai Bin Bas ma ya ce 'yan ɗarikar Tijjaniya kafirai ne, ya fito wai duk wai me suna yi wa Dr. Jalo raddi. Yanzu wannan shine addini. Me yasa ake yake faruwa wannan a cikin Izala? Saboda iyayen a haka suka gina addini. Su Gumi ba su zama malami ba sai da kafirta malamai. Su Yahaya, me sunan shi, shi mu'assasa na Izala Jos din, bai zama malami ba, tsohon korarren soja ne ma. Da me ya zama malamai? Da kafirta bayin Allah da musulmai. To wannan da haka aka kafa ita Izalar. To saboda haka yau idan ka fito ka yi wani magana, yara ne su ma za su fito, saboda kuma a haka ku kai. Bari in sa muku magana Professor Rijiyar Lemo, kwanan nan aka yi interview da shi, gashi nan.
Wasu mas'alolin ma a da can malamai sun yi ta ƙoƙari su kame bakinsu daga maganganu a kansu, amma a yanzu sai ka samu yaro bai taka kara ya karya ba, ɗan tsugulutu da shi, sai ka samu yana hawan ƙawara, ba ma akan malaman zamaninsa ba, amma akan malaman da suka gabata. Yana ƙoƙarin ya ce zai iya karawa da kowa, yana cika baki, yana cika, yana batsewa, yana amfani da wasu lafuzza wasu wanda ba su dace ba. Na gode da wannan dama da aka bani da kuma wannan tambaya mai muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman a wannan lokaci da muke rayuwa a cikin wannan yanayi na kafofin watsa labarai, musamman kafofin sadarwa na gaggawa da ake da su, wanda suka jawo abubuwa da yawa suka canza, musamman abin da ya shafi ilimi na addinin Musulunci da karantar da shi da yaɗa shi. Babu shakka ilimin addinin Musulunci abu ne mai girma, domin abu ne wanda yake da alaƙa da Allah Subhanahu wa Ta'ala da annabinsa.
Wannan na yi muku matashiya ne akai, na yi wa masa raddi. Kun ji ko? Ya ce abin da ya kawo wannan matsalar shine mas'ala ta social media.
Babu shakka
Na ce ba social media ba ne. Yanzu kaga dai duk girmanka, duk girmanka a Izala, idan ka fito ka yi magana, sai wani ɗan iska, ɗan izalan ne, ba salafe, sai ya fito ya yi, kuma ba in ya fito ba zai maka raddi ta ilimi ba fa. Ya ce ai ga a'a ba haka ba, zai sine maka, ya kafurta ka, ya mushrikantar da kai. Saboda me? Da haka aka gina izalar. Yanzu da yanzu ku ji shi wannan ɗan iskan tantiri, shi ma mu sake jinsa.
Mutum malami ana ce doctor, doctor Ahlus Sunna, yana ce shi Ahlus Sunna ne, sai ya ce yan Tijjaniya ma Ahlus Sunna ne, to shi ma arne ne. Duk wanda ya ce yan Tijjaniya Ahlus Sunna ne, wallahi ya yarda ya bar musulunci. Duk wanda bai yarda da kafircin yan Tijjaniya masu ba ma shehunansu matsayin Allah ba, wallahi shi ma arne ne. Ba za a bi shi sallah ba, shi ma ba za a masa sallama ba. In baka gane tauhidi ba, baka gane la ilaha illallah ba, to shine da ka je na ce ni ba irin wa'azin samun salihu na yan zafin kai ne, to kai ma a nan kuma ka tafi dan ka ce Alqur'ani.
Ba ta ba samu sinanniyar akida irin Izala ba. Yanzu baka duba fa, duk da a wanda wannan shi yayi har ya kai iyayen manzon Allah wuta, suna jin daɗi suna kabbara. Ya ɗaga hannunsa Dr. Jalo ya ce ba bambanci tsakanin hannunsa da hannun manzon Allah, sai dai a launi, na manzon Allah fari sai nashi baki. Wannan shine fa kalman da ya fita a bakin Dr. Jalo. Ba ma ya faɗa ba, ya faɗa ya maimaita iyayen manzon Allah yan wuta, da ya riga ya ci ya koshi, takarda da alkalami ya ɗauka ya ce sai ya kai iyayen manzon Allah. Duk wannan kam abu ne mai daɗi a Izala. Duk ba tabargazan da ya yi yau, kalma ƙwaya ɗaya da ya fito, shi ma an fidda shi daga musulunci. Dala wannan wani irin akida ce? In ba ku manta ba, bara a hajji ana baiwa kowane malami hakkinsa, saboda an tafi a taro ne na gwamnati wanda malamai aka ɗauka aka tafi da su.
Aka gabatar da Saidi Munir Koza. Wa ya gabatar? Kabiru Gombe. Aka zo aka ce Kabiru Gombe kafiri ne, mushiriki ne. Aka faɗa duk Kabiru Gombe kafirta yan ɗarika da yayi da cin mutunci da zagi da yayi na shekaru 20 30. Rana ɗaya da ya gabatar da Munir Koza, ya ce matashi ne mai kaza ka waye kaza kaza, ya yi masa mudaraci, ya yi masa mujamala, an fitar da shi daga to dan girma Allah, addini nan fa ba na babanka ba ne, ba ta uwarka ba ce. Kai ma ɗin da kake fitar da mutane daga musulunci baka san makomarka ba. Ya ilahi, wani irin addini ne muke idan girman Allah? Wani irin addini ne wai addini babu sassauci? Manzon Allah yayi yaki, yayi kaza, yayi kaza, ya tara al'umma. Ku kuma a rana ɗaya ku zo ku bindige al'umma miliyoyi, ku kafirta su. To wai in ka kafirta, ka cire su daga addini, uwarka da ubanka ne za su shiga musulunci? Su za su je su shiga aljanna? Abinda kuma zai baka takaici din, shi mai cewa wani kafirin ba bai san makomarsa ba fa. Ni wani abin shi ne ga bani mamaki. Yahaya Jingir, billahi la ilaha illa huwa, bai san makomarsa ba. Shi shugaban su gaba ɗaya ɗin, tuna mun sunan shi mana, na Jos ɗin, bai san makomansa ba. Abubakar Gumi a yanzu a lahira bai san matsayinsa ba. Yau duk abin da suka hassasa ɗin nan, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru wa ajru man amila biha ila yawmil, man sanna sunnatan sayyi'atan, yana bin su, saboda su suka sannanta kafirta musulmi. To da Allah da Annabi, shin Izala ne ta zo ta bata tarbiyya ko social media ne ta zo ta bata tarbiyya? A social media zani ne ta tadda mu je mu zani ne. Yawwa, Sama'ila Idris, sannu dan baiwa Abu Aisha, Allah ya saka da alheri. Sama'ila Iblis ba ya gane kuskurensa yanzu a lahira, bilahi lazi. Saboda haka yau ga Dr. Jaki ya gama iskancinsa ya tafi, sai nema masa ya za a yi a sashi aljanna. A mun yi mafarka, a ya fidda kalmar shahada, a ya yi kaza, a ya yi kaza, a ba dai ya mutu ba, ai za mu je mu tadda shi a ina yake, za mu gani wane kwaskwari ba za ku yi masa. Ai mu alhamdulillahi mun ga ƙarshensa, mun gani tunda ya taba mutuncin manzon Allah, hankalinsa bai kwanta ba, bai yi bacci ba, bai ci ya koshi ba, kullum kan jemewa yake. Yau yana prison, yau ya yi gudun hijira, ƙarshe ya mutu. Azumi 3 hankalinsa bai kwanta ba tunda ya taba janibi manzon Allah. Ƙarshe kuma ya zo ya mutu. A'a, ana bin sa bashi, wa ya mutu? Ni yan iska duk ba dan izalan da zai mutu ba a bi shi bashi ba. Wannan kadai ya isa masifa. Dama wasu malamai suka ce salaf din ai cin bashi ne ainihin sa salafiya ne. An fahimci zancen? To saboda haka yanzu dan Allah, wannan a ce wannan dan iskan a ce malami, ba aya ba hadisi, wai kawai tun da shi wai ana ce masa doctor, ya ce wai Tijjaniya suna Ahlus Sunna, saboda haka shi ma ya kafirta. Kai Allah, Allah ya kare mu da masifa. Eh, da Allah mu sake maimaita jin wannan dan iska dan zani anguwa. Addini dai ba ta ubansa ba.
Mutum malami ana ce doctor, doctor, Ahlus Sunna, yana ce shi Ahlus Sunna ne, sai ya ce yan Tijjaniya ma Ahlus Sunna ne, to shi ma arne ne. Duk wanda ya ce yan Tijjaniya Ahlus Sunna ne, wallahi ya yarda ya bar musulunci. Duk wanda bai yarda da kafircin yan Tijjaniya masu ba ma shehunansu matsayin Allah ba, wallahi shi ma arne ne. Ba za a bi shi sallah ba, shi ma ba za a masa sallama ba. In
La ilaha illallah. Yanzu wannan yanzu a ce malami ne, ba za a bi shi kadai fa ya kirkiro abin kaza, ba za a bi shi sallah ba, ba za a bi masa sallama ba. A'a, to in baka bi shi sallah ba, me ka yi masa? In baka yi masa sallama ba, kai ka bar dokan Allah. Allah ya ce wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina tabtaguna aradal hayatid dunya. Saboda haka kar ku gamu Kar ku ce ba wanda idan kuka gamu da shi ya yi muku sallama, ku ba ku ce ba za ku karɓi sallamansa ba saboda kuna neman abun duniya. A ɗan izala ce ba ruwansa da wannan ayan, Allah ma ya yi kuskure a wannan ayan. Suka ce ba su yadda ba, su ba za su yi wa 'yan ɗariku ko 'yan shiya sallama ba. Allah kuma ya ce wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina. Kar fa mutum ya zo ya ce muku assalamu alaikum, ku ce masa shi ba musulmi ba ne, shi kafiri. Allah ne ya ce kar ku ce haka. An tambayi manzon Allah, ayyu islamin afdalu, wane musulunci ne mafifici? Farko abin da manzon Allah ya ce tuqri'us salama ala man arrafta wa man la. A farko shine ya ce tut'imu ta'ama, ciyar da abinci, wa tuqri'us salama, ka karantar da sallama, ka daidaita sallama, ala man arrafta wa man lam ta'rif, wanda ka san shi da wanda baka san shi ba, kowa in ka gan shi assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu, ku shimfida sallama, ku daidaita sallama. Amma kai ka raba wasu, kana yi wa wasu sallama. Allah ya ce wa kulu mimma zukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'mina. Ku ci abin da aka yanka da sunan Allah, aka ce bismillah Allahu akbar, Allah ya ce ku ci, har da sama in kuntum mu'minina, in kun kasance ku mu'minai ne to ku ci. Amma dan izala ya ce ba ruwansa da wannan ayan, Allah ma kuskure yayi. To da Allah, ku ne kafirai ko kuma wasu ne kafirai? Ku da kuka ce ba ku yadda da ayoyin Allah ba, ayoyin Allah wanda ya yi muku daɗi kuka yadda da shi, wanda bai yi muku ba kuka yi wurgi da shi. Afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Afa tu'minuna bi dhalika, kwa yadda da sashin littafi, wa takfuruna bi ba'd, ku kafircewa wasu. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarru, kuka ce ba ku yadda da wannan ayan ba. Yanzu shine fa yanzu abin da ake ana so a hada kai, ko ce ba ku yadda ba, tunda ma ya ce yan ɗarika ahlu sunna ne, shi ma ya kafirta, an cire shi a musulunci. Kafin zai ce yanzu dokta shi ma an fitar da shi, dokta da ya yi shekara 40 30 yana kafirta wani, yanzu shi ma an kafirta shi. Inna lillahi wa inna raji'un. Wannan umarnin Allah ne ba, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya ce ku ci duk abin da aka ambaci sunana. Su wayannan da yake in iska ne, duk in izala ba ɗan izala sinannu kamar yan Jos ɗin nan. Har yau yanzu fa saboda zunzurutun tafrik da suka samu da ɓangaren Kaduna, shine fa wannan rauni da suke ba dan Allah ba ne ba. A'a, wai a gane bambanci tsakanin izalan Kaduna da Jos. Wannan shine fa, ba na sunna suke ba fa, billahi lazi ba rawani sunna ba ne, rawani ne dan a samu bambanci tsakanin izala na Jos da na Kaduna. Shi yasa Allah ya raga mana, manzo Allah ya gaya mana innamal a'malu binniyat, ba ladan sisi da za su samu. Dukkan su da suna kabudu, suna rabuwa, suka ce to ya za a yi su a gane su, sai suka ce to a dawo sadadu. Billahi lazi la ilaha, ba dan Allah suka bar suka dawo sadadu ba, a dan a samu bambanci tsakanin su da Kaduna. Uniform din suka ce ba za su canja ba, dan in sun canja uniform din za a samu matsala. Sai aka ce to su su dawo da igiyar su hannun dama. Asali igiya a hannun hagu yake, to suka ce su nasu a dawo da su hannun dama. Duk wani abin da ka sani suka ce to a dawo sallama ɗaya. Ba dan Allah ba ne suka dawo sallama ɗaya, billahi lazi dan a samu bambanci ne tsakanin to ya sa da farkon ba su gane ba, sai da suka rabu da Kaduna suka dawo duk wannan. Suka ce a dawo assalamu alaikum, ba dan komai ba, a gane bambanci tsakanin izalan Jos da izala. Dala to ina addini a wajen? Wani katon banza kuke bautawa. Wai wannan mai cewa wannan fa wai shi yake cewa yana bautawa wani. Yaya Jingir da ya ce a zo a taru a yi kuri'a tsakanin PDP da ɓangaren Bola Tinubu, Me yasa aka yi kuri'a din? Wanda ya fi rinjaye, to duk ƙungiyar su je su yi wannan. Wannan shine ma'ananta. Amma da aka je aka yi kuri'a, Yahaya Jingir da bai samu abin da yake so ba, shi ya ɗauka Bola Tinubu za a zaba, sai aka je aka jefa wa duk ɓangaren Atiku. Kusan bai wuce mutum uku ko huɗu ba suka zabi nashi. Me ya kamata a yi in dai dan Allah ake yi, in dan addini ake yi? To Yahaya Jingir ce, to alhamdulillah, dama shine ma'anan kuri'a. Tunda kuri'a ta nuna ɓangaren PDP za a yi, to a je a yi PDP. Wannan kazzabu maha'inci a ce shine shugabanku, ya canja magana, duniya tana kallo aka yi wannan abu. Kwanan nan aka kara mana kuɗin mai a Nigeria, ya fito mimbari ya ce wai shugaban kasa bai sani ba aka kara kuɗin mai. Shugaban kasa wai bai ma sani ba aka kara kuɗin mai. Kashim Shettima ya tafi a Majalisar Dinkin Duniya, hatta hulansa sai da ya yaba. Ya naɗa kube zanna wane ne kaza kaza. To kai bambado ne ko kai dan kwairo ne ko kai maka zama rara? To wannan fa shine shugabanku. Saboda haka addini dai ta tsinci kanta a cikin wani hali. Amma na insha Allah fa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibuna. Wannan shine abin da za mu ce. Saboda haka wannan duk karece karece da kuke yi ya kare. Kasan da ta ɗauki nauyinku yanzu ta gaji. To saboda haka ko ku dawo ko ku yi tafiyarku. Su kuma sun san cewa a tafiyarsu ba inda za su je. Shi yasa su Dr. Jalo ɗin da yake wayayyu ne ba 'yan gargajiya ba. Kuɗi ba akan su rasa kuɗi gwara su kuskure su zo a haɗu a tafi ɗin. Shi yasa a yanzu suka fa duk mun san siyar, duk mun san abin da ake kullawa ɗin mun sani. Dole su su dawo su yadda mu musulmai ne yanzu. Tunda me dama contract contract kuma ta kare. Amma su wayannan kanana zaune garin banza sinannu su ba su san da hakan ba. Saboda haka in Allah lokaci yayi za a hada kai, dole a hada kai. Musulunci na Allah ne. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Inna ad-dina inda Allahi islam. Saboda haka Tijjaniya ba dan musulunci ba, ba za ga Tijjaniya ba. In ka ce nawa Tijjaniyan bidi'a ce, naka izalar bidi'a ce ta sabo sal, ni ɗin nan na girme ta. Yanzu shekarunta 46 ne gaba ɗaya a duniya, ni kuma na haura shekara 46. To ɗarikar Tijjaniya ala takdiri ana neman shekara 300. To da Allah da annabi wacce ce sabuwa? Idan ka dawo Kadiriya ta wuce shekara 1000. To wacce ce sabuwa? Saboda haka wannan sunan da kuka nadawa kanku ta tana zuwa. Inda kun san sunna din, ka kira kanka ahlu sunna ma bidi'a ce. Wallahi da wai balle ma wai wace wata ƙungiya wai sunanta Izalatul Biɗa, tana da shugabanta, tana da treasuranta, tana da accountanta, tana da sakatarenta, tana da kaza da kaza. To a gaya mana a zamanin manzon Allah wacce ce ƙungiya ce sunanta Izalatul Biɗa? Waye shugabanta? Waye sakatarenta? A gaya mana. A gaya mana. Saboda haka ba za ku raina mana hankali ba. Waye sakataren Izala a zamanin manzon Allah? Waye shugaban Izala a zamanin manzon Allah? Waye treasurer na Izala a zamanin manzon Allah? Wace kasa aka kai aka sa mata hannu? Dukkan iskanci ne, duk mun sani garau muna kallon ku. Duk abin da kuke yi ba ƙwaya ɗaya da yayi macin da musulunci. Duk kirkiranta kuka yi. Wa'azin kasa, wa'azin jiha, wa'azin kaza, duk wannan tafsiri Ramadana, a tahajjud, wannan duk iskanci ne. A wannan nisa'ul me sunan shi? Nisa'u sunna wane ne? A nisa'u zina dai. A koyar da matayen mutane da daddare. A wa duk wannan iskancin da kuka kawo, ko kuka kawo babu shi a addinin musulunci. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan ita ce maganar da muka baiwa wannan saƙon. A irin fahimtar da kayi, in Dr. Jalo kafiri ne, to shi ma malamin ka kafiri ne. Dan so uku Yana zuwa Saudiya taron haɗin kai, me yake kai shi? In a ɗaya bai sani ba, a na biyu ma bai sani ba, a na uku ma bai sani ba. Kawai yana zuwa ne kawai yana da kansa rawani, ya je ya dawo, ya je ya dawo, bai san ma me yake kai shi ba, bai san me ake tattaunawa ba a wajen, bai sani ba. To yaro, ka dawo gida ka fara kafurta babanka. Babanka shi ma yana zuwa wannan a Saudiya so uku. Yau bai wuce wata ɗaya ba ya je ya dawo, mun gani an nuna su. Shi ya tafi, Balalau ya tafi. Kuma wannan ai wannan Professor Makari ya gaya mana cewa shi ma an gayyace shi na banan ma, Allah ne bai kai shi ba. Kuma ga manufar, ya gaya mana ga manufar a rubuce. Saboda haka malam, kafin ka kafirta Jalo Jalingo, ka zo ka kafirta wannan tsoho na Jos mai rawani. Subhanakallahumma wa bihamdi, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala.